Labarai da ɗumi su akan batun buga kuɗaɗen AES. Shin ina aka kwana, ya al'amarin ya kasance, ya kuma sahihancin labaran suke kamar yadda kuke gani? Haka zalika akwai batun buɗe sabon bankin ƙasashen AES ɗin, shi ma ya dai batun yake? Duk dai a cikin taro karo na biyu wanda aka gudanar a birnin Bamako da ke ƙasar Mali. Za ku ji mu ɗauke da labarai. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su. Mun gode. To masu sauraro, a yanzu haka dai al'amura na ci gaba da wanzuwa. 'Yan gwagwarmaya da dama na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu bayan gudanar da gagarumin taro karo na biyu a birnin Bamako da ke ƙasar Mali. Wanda ko a cikin wannan tasha ta mai albarka, cikin filin Tokaji na yau, Muhammad Ataka tare da Alhaji Bubakar Musa Garba sun sufa ne filin wanda suka tattauna akan al'amura da ya je ya zo a cikin wannan taro. Musamman ma mun ɗauko muku batu akan batun da ya shafi buga kuɗin ƙasashen AES, wanda a yanzu haka dai kafatanin ilahirin kafafen sada zumunta an mai da hankali akan wannan batu, kowa dai na jira domin ganin me zai je ya zo. To muna ɗauke da wani ɗan gwagwarmaya dai shi ma wanda ya tofa albarkacin bakinsa a cikin wannan al'amari. Amma masu sauraro, ba za mu koma kan bayanan Muhammad Ataka da Elaji Bubakar ba, sai dai ku tuntube mu a cikin filin namu na yau, filin Tokaji, domin za ku saurari sahihancin maganganu akan masun da ya shafi buga kuɗaɗen ƙasashen AES da ma wasu batutuwa da suka shafi wannan gagarumin taro da aka gudanar. Sai ku koma ku biyo mu, za ku saurari bayanai daki-daki, dalla-dalla. Amma yanzu haka ga dai wani daga cikin 'yan gwagwarmaya su ma dai ya tofa albarkacin bakinsa akan al'amarin taron ƙasashen AES da kuma batun kuɗaɗen AES ɗin wanda ake sa rai ake kuma tunani za ku ji yadda matsaya ta kasance. Wannan zan ce a sha kallo lafiya.
Alhamdulillahi, taron ƙungiyar AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, ya kammala. Wannan taro ya firgita maƙiyan AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, kama daga Faransa da kuma yawo. Wannan taro da AES suka gudanar, Nijar, Mali, Burkina Faso, ya ƙara ɗago da darajar ƙungiyar ta AES, sannan kuma ya nuna irin ƙarfi da wannan ƙungiya ta AES ta ƙara yi a duniya. Ina maƙiyan da suke cewa AES ba inda za ta, ƙungiyar rugujewa za ta yi? To a yanzu wannan taro da aka gudanar a babban birnin ƙasar Mali, wato a Bamako, taro ne wanda ya tsorata maƙiyan ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso, wato AES. Domin kuwa shugaban ƙasa Assimi Goita ya faɗi abubuwa waɗanda suke na ci gaba kuma waɗanda suka ƙara ƙimar waɗannan ƙasashe. Haka zalika shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani na Nijar shi ma ya faɗi abubuwa muhimmai. Haka zalika Ibrahim Traore, shugaban ƙasar nan na Burkina Faso, shi ma ya gudanar da mahimman abubuwa waɗanda suka ƙara tabbatar da daraja da kima ta ƙungiyar AES. Haka zalika abubuwan da wannan ƙungiya ta gabatar ya ƙara fito da kima da kuma sanin cewar wannan ƙungiya ta AES an kafa ta ne domin kawo ci gaban ƙasashen. Na farko, an ƙaddamar da babban bankin nan wanda zai kasance Central Bank na ƙasashen. Wannan babban banki an sa mai wasu kuɗaɗe manya waɗanda za a fara tasarrafin bankin da shi. Kuma wannan banki zai kasance ne zai ba da duk wani abu na kulawa da kuma ci gaba da ake son duk wani banki ya kasance a matsayinsa na babban banki ya bayar. Kuma wannan banki zai kawo sauye-sauye da ci gaba muhimmai ga waɗannan ƙasashe na AES, Nijar, Mali, Burkina Faso. Haka zalika AES sun ƙaddamar da wannan tashar talabishin nasu da za su ringa watsa labarai a faɗin duniya gaba ɗaya. A yanzu ta ƙare wa makiya waɗanda suke yada labari na ƙarya akan AES, suna faɗar abin da ba shi bane ba. A yanzu wannan gidan talabijin da AES suka kafa zai samar da duk wani abu da ake da buƙata. Duk labarai da suke ingantattu, sahihai, za a ringa watsa su a wannan gidan TV na AES wanda aka kafa shi. Wannan babban taro an cimma kuma an ƙaddamar da wannan gidan talabishin. Duk wasu abubuwa na buƙata da ake da su akan labarai, to a yanzu duk irin waɗanda suke yada labarai na ƙarya, to yanzu ta ƙare masu. Duk abin da ba a ji AES sun ambata shi a wannan gidan talabijin ba, to ba gaskiya ba ne ba. Haka zalika batun kafa wannan wato sojoji na AES, shi ma an yi komai an gama. Ƙungiyar nan ta kafa dakarun sojoji waɗanda za su kasance na AES. Duk wata matsala da ta taso dangance da batun tsaro, waɗannan dakarun sojoji na AES su za su ja ragamar wannan al'amari. Duk wasu 'yan ta'adda waɗanda suke aiwatar da ayyukan ta'addancinsu a yankin AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, to tasu ta ƙare. Domin kuwa wannan rundunar sojoji ta AES da aka ƙaddamar za su yaƙi da ta'addanci ga baki ɗaya a yankin na AES. Ƙarshen 'yan ta'adda a yanzu ya zo, walau su tuba su aje makamansu ko kuma waɗannan dakaru na AES siram da su su kawo ƙarshensu. An ba su kayayyakin aiki waɗanda ya kamata. Haka zalika sai batu na gaba, wanda batu ne akan muhimmin abin da mutanen AES suke so su ji, musamman ma batun buga kuɗi. Batun buga kuɗin AES batu ne wanda a yanzu dukan mutanen AES suke so su ji. Shin yaushe za a buga wannan kuɗi? Shin an buga wannan kuɗi? To a yanzu dai maganar da take tabbata, kamar yadda za ku ga a shafukan sada zumunta, an fara yada wasu kuɗaɗe waɗanda AES wato ake cewa su ne suka buga su, ba a fito da su ba. Me sahihanci akan wannan hotuna na kuɗi da ake fitarwa? To zahirin gaskiya ne babu wani tushe da ya bayyana wannan kuɗaɗe da ake saka su a shafukan sada zumunta da tambarin AES, ana cewa kuɗin AES ne. Babu takamaimai cewar wannan kuɗin daga AES yake. Babu tabbacin wannan hoton irin samfurin kuɗin ne. Ta iya yiwuwa masoyan AES ne suka buga irin wannan samfuri, amma ba daga AES ba ne. Amma asalin zancen batun buga kuɗinsu gaskiya ne. Ana dabda za a buga wannan kuɗi na AES wanda da shi ne za su shiga cikin BRICS. Kamar da ku sani, ƙasashen nan na BRICS suna nan za su fito da kuɗinsu wanda zai karya dala wato ta ƙasar Amerika. Za su ringa kasuwanci da shi a duniya tsakanin ƙasashen na BRICS. To waɗannan ƙasashe na AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, idan sun ƙaddamar da wannan kuɗin nasu, to za su shiga BRICS da shi. To kaga kuɗin zai yi ƙarfi, zai samar da abin da ake so. Wannan yana daga cikin wato irin shirye-shirye da ƙasashen na AES suke yi domin tabbatuwar kuɗin nasu idan ya fito sai ya fito da ƙarfinsa. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake tsarawa. Haka zalika wannan kuɗaɗe, kamar yadda kuka sani, wancan babban banki da aka ƙirƙira na AES wanda an ƙaddamar da shi yana ɗaya daga cikin abu na farko da ya kamata dama ƙungiyar ta AES ta fara yi. Wannan bankin shi zai kawo tasarrafin kuɗin nasu idan sun fito da shi ya samu ƙarfi ya kuma gudana ya zagaya yadda suke so. Wannan kuɗi da za a buga zai kawo ƙarshen sefa ta Faransa a ƙasashen na AES, Nijar, Mali, Burkina Faso. Kamar yadda kuka sani, ƙasashen AES suna amfani ne da kuɗin Faransa, sefa, wanda a yanzu idan wannan kuɗi nasu ya fito, to babu wani abu da ya rage tsakanin Faransa da ƙasashen AES.
Domin kuwa dama wannan kuɗaɗen sefa ta Faransa ita kaɗai ta rage abar da take haɗa Faransa da ƙasashen. Domin wannan kuɗi idan suka fito da shi, shine zai ƙara tabbatar da cikakken numfashi na 'yanci ga waɗannan ƙasashe. Shi zai ƙara ba su damar su juya arzikinsu, su juya akalar tattalin arzikinsu yadda suke so. Wannan kuɗi 'yan AES suna nan suna dakon fitowarsa, kuma alhamdulillahi abin da ake buƙata ga wannan ƙungiya ta AES ya yiwu. Wannan taro da ƙungiyar AES Nijar, Mali, Burkina Faso suka gudanar a babban birnin Mali na Bamako ya firgita makiya sosai da sosai, saboda ba su taɓa tunanin cewa ƙungiyar AES za ta yi wannan ƙarfi ba. Sai gashi kuma ta kai ƙadamin da har ta kafa banki nata na kanta, ta ware rundunar sojoji nata, ga kuɗinta za ta buga shi, ko ma mu ce ƙalilan ne ya rage cikin abubuwan da za a gabatar domin kuɗin su fito. Haka zalika ga tashar talabijin ta AES da aka ƙaddamar. Wato sai dai mu ce alhamdulillahi, 'yan AES a ci gaba da addu'a, domin wannan ƙungiya ta AES a cikin ci gaban da za ta samar da ƙarfin da za ta yi yanzu ta fara. Domin kuwa AES sai ta yi ƙarfi a idon duniya yanda kowa sai ya santa a faɗin duniya, kuma sai ta zama jan wuya a cikin ƙasashen Afirka. In dai ƙungiya za a yi magana, to AES sai ta kasance daga cikin wadda za a yi magana a kanta. Alhamdulillahi, shugaban ƙasa Assimi Goita, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa Ibrahim Traore, 'yan ƙasa suna fatan alkhairi, suna jinjina muku bisa wannan namijin ƙoƙari da kuke yi. Kuma sannan wannan ƙungiya ta AES tana nan tana marhabin, tana lale ga duk wani shugaban ƙasa da zai shigo cikinta, in dai zai bi tsarin yadda ƙungiya take, to masha Allahu. To masu saurare, me za ku ce kan wannan taro da ƙungiyar AES ɗin ta gudanar, wanda taro ne wanda ya cimma abubuwa da dama? Me za ku ce? Muna jiran jin ra'ayinku, mun gode.
To wannan kenan. Masu sauraro, sai mu haɗu da ku a comment section domin tattaunawa da kuma jin ra'ayoyinku bayan da wannan ɗan gwagwarmaya ya gudanar da bayanansa daki-daki, dalla-dalla akan abin da ya shafi taron ƙungiyar ECOWAS, wanda a yanzu haka da ya tashi hankalin ƙasashen Faransa da ƙasashen ECOWAS tare da Turawan mulkin mallaka da kuma kafatanin ilahirin 'yan demokuraɗiyya da suke Jamhuriyar Nijar. Ala ayyi halin dai, batu ne dai akan batun buga kuɗaɗen AES, wanda mu ma dai ma iya tsokaci mai sharhi a kansa a daidai wannan gaba. Masu sauraro, kun dai san an kaddamar da bankin ƙasashen AES, wanda tun a fari cikin faifan bidiyo mun wallafa muku shi wannan kuɗaɗe dai da kuma bankin da aka yi. Ma tabbatar muku da cewa wannan maganar banki gaskiya ce. Batun kuɗaɗe kuma al'umma ne ke ta ƙoƙari da kuma yunƙurin fiddo da su. Ba a kai da an fito da wannan kuɗaɗe ba, duba ga irin yadda ake taka tsantsan da kuma iya taku akan wannan al'amari, musamman ma ƙasashen AES ɗin idan suka bayyana kuɗaɗen nasu a daidai gabar da ba a kai a bayyana su ba, komai zai iya faruwa, kamar yadda Alhaji Bubakar Musa Garba ya bayyana. Don haka akwai ƙalubale da dama a cikin wannan batu na kuɗaɗe, domin kuɗaɗe gagarumin al'amari ne wanda daga shi ne an tsaya da ƙafa, daga shi ne an tsaya akan turba ta 'yanci. 'Yanci ba na takarda ba, 'yanci na gaskiya da gaskiya, 'yanci na zahiri, domin daga zarar an fito da kuɗi to an yi watsi da sefa kenan. Ƙarshen sefa, ƙarshen Faransa, ƙarshen ECOWAS ya zo kenan, kuma za a tsunduma cikin batu na BRICS, batu na ƙasashen duniya, kamar yadda shi ma wannan ɗan gwagwarmaya ya bayyana. Su Mamir Ataka sun bayyana hakan, domin tabbas buga kuɗi ba batu ne wanda yake akwai wasa a cikinsa ba, batu ne da za a ɗauki lokaci ana tattaunawa, sannan kuma a iya ɓoye wasu bayanan sirri duba ga irin yadda Al'amarin zai iya kasancewa tsakanin ƙasashen Faransa da ƙasashen ECOWAS ɗin. Suna nan sun zuba ido, nema suke duk wata hanya da za su kawo ƙarshen wannan tafiya ita suke nema. To a don haka al'umma, mu ci gaba da haƙuri, mu tara, mu raka, mu jira, domin tabbas akwai sababbin labarai a cikin tafiyar wannan ƙungiyar AES ɗin, duba ga irin al'amura da suka cimma a cikin wannan 'yan kwanaki da suka buɗe ƙasashen da suka buɗe ƙungiyar kawo yanzu, an cimma abubuwa da yawa. To masu sauraro, sai mu haɗa comment section. Da wannan zan ce mu huta lafiya, bi salam daga tashar Hausar mu.